Nasara ba tana zuwa ba ne kawai haka nan, dole ne sai an dage, an jure, an kuma ɓata dare, kamar yadda Hausawa ke cewa yaro ɓata dare ka yi suna. Al'amari na rubuce-rubucen gajerun labarai na da matuƙar muhimmanci ga al'umma, domin hanya ce ta nishaɗantarwa da isar da saƙonni. Gasar ƙagaggun labarai ta Hikayata da hukumar BBC Hausa ta samar tun a shekara ta 2016 ya taimaka wajen sauya akalar duniyar rubutu, musamman a ƙasashen Hausa, ta hanyar ba marubuta wata dama domin yin nazari tare da fito da wasu matsaloli da suke kusa da su domin neman mafita ko kuma daƙile yaɗuwar ire-iren waɗannan matsaloli da suka zama ruwan dare a cikin al'umma. Duk da yake gasar ta fara fitar da wasu jarumai ko kuma gwarazan marubuta mata, da yake dama gasar kacokan ta mata ce, za a iya cewa gasar Hikayata ta shekara ta 2021 ta bambanta da sauran guda biyar da aka yi a shekarun da suka gabata. Wannan bai rasa nasaba da yadda mata manyansu da ƙananansu suka duƙufa wajen yin nazari tare da yin rubuce-rubuce akan abubuwan da suke ganin su ne suka yi wa duniya kaka gida a wannan lokaci. Masu ruwa da tsaki a wannan gasa sun ce sun amshi labarai kusan 500 masu alaƙa da matsaloli na rayuwa, kama daga ayyukan ɓata gari, keta haƙƙin ɗan adam, butulci, cin amana da kuma cin zarafi ko kuma aikata fyaɗe ga yara da makamantansu.
Ranar da muka zo muka zauna muka tare da sauran alƙalai, mun tattake wuri. Saboda farko kowa da zaɓin shi. Daga baya, duk da cewa akwai wanda muka yi tarayya, daga baya da muka zauna muka sake tattaunawa, muka sake dubawa, muka ga cewa waɗannan labarai, da farko mun fara tunanin ko za mu samu rarrabuwar kai tsakani, tunda an gayyato mutane daga fagage daban-daban. Amma alhamdulillah, cikin ikon Allah muka zo muka cimma matsayi ɗaya. Kuma na ji daɗi, na yi alfahari da wannan zaɓi namu ya yi wa BBC daɗi.
Bayan ɗaukar lokaci da bibiya tare da tankaɗewa, rairayewa da bin diddigin ƙwaƙwaf da ƙwaƙwaf, a ƙarshe alƙalan wannan gasa ta Hikayata suka amince cewa labarin Haƙƙina da wata matashiyar yarinya 'yar shekara 18 kuma ɗaliba mai nazarin harshen Faransanci da Turanci a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, mai suna Aisha Musa Dalil, ita ce ta zama jaruma ko kuma gwarzuwa a wannan gasa, a don haka ta kasance ta ɗaya. Da dangane da labarin da kika rubuta, menene sunan labarin?
Sunan labari na Haƙƙina. Labarin ya ƙunsa fyaɗe, fyaɗen da 'ya'ya mata ke fuskanta a wannan ƙarnin da yayi yawa shine jigon labari na. Gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. Na samu daman ganin gwamnan jihar Jigawa da matar gwamnan jihar Kano.
Jaruma mai bi mata a wannan gasa ita ce Aishatu Hamisu Abdullahi daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar, wadda ta kasance ta biyu, yayin da Zulaihat Alhassan daga jihar Kaduna ta kasance ta uku, kuma dukkansu sun samu lambar yabo da tagomashi na kuɗaɗe domin cin ribar rayuwa.
Farin cikin da nake ji ba zai misalta ba, ban san ya zan misalta farin ciki ba. In nace ma farin ciki, kamar kalmar na ji na rage mata armashi.
Gaskiya babban nasara ce, idan yanzu na ƙara samun ƙarfin gwiwa da ƙwarin jiki na cewa zan iya, zan kai inda nake son kaiwa.
Wasu daga cikin mahalarta wannan taro sun shaida wa NTA Hausa cewa wannan salon gasar Hikayata hanya ce da za ta taimaka wajen zaƙulo da matsalolin da suke cikin al'umma da kuma samar da hanyoyin da za a magance su.
Zan ce dai yau na yi murna ma 'yan matan nan da suka samu wannan award da aka ba su yau. Ganin su, ban taɓa san cewa za a taɓa wani competition a Hausa ba, amma gashi nan yau yara ƙanana sun samu.
Sannan kuma irin waɗannan gasussuka da aka fito da su yanzu suna ƙara tsima da ziga yara matasa su wasa ƙwaƙwalwarsu, su yi rubutu mai ban sha'awa, musamman ma irin bayanin da aka yi na waɗannan yara wanda suka abu.
Daga ranar 31 ga watan Mayu da aka buɗe wannan gasa ta Hikayata, yanzu a yau 26 ga watan Nuwamba na shekarar 2021, za a iya cewa gwaraza sun fita, kuma mutum uku ne wanda suka samu kyauta ta ɗaya, ta biyu da ta uku.
Manufa a nan shine, shin kuma menene zai biyo baya?
To, mataki na gaba shine waɗannan gwaraza za a karanta labaransu a BBC Hausa, za kuma mu wallafa wannan abin a littafi nan gaba. Baya ga cewar mun ba ta ɗaya dala 2,000, ta biyu dala 1,000 da kuma dala 500 ga wacce ta zo ta uku.
To yanzu ya kake ganin kamar tasirin waɗannan labarai idan aka kwatanta su da rayuwa ta yau da kullum?
Wato tasirin labaran nan suna da yawa, saboda yanzu yara ne matasa ka gansu, wacce ta zo ta farko ko shekara 20 ba ta kai ba. Wannan dama ce da muke ta ba mata domin su faɗi ra'ayoyinsu, su faɗi abin da yake zuciyarsu. Kuma muna fata cewa wannan ya zama wani tubali na ci gabansu a rayuwarsu ta yau da kullum.
Hausawa dai na cewa wuyar aiki ba a fara ba, kuma kowa ya yi da kyau to zai ga da kyau. Aliyu Rabi Aliyu, labaran NTA Hausa.